Wasu daga cikin alarmomin tsangaya sun barranta kansu da shirin nan da ake shirin gudanar da babban taron nan na Quranic Festival a Abuja. Shugaban ƙungiyar Izala Balalau shi ya fara ambato wannan batu, inda ya ce za a tara mahaddata Alkur'ani 30,000 a babban birnin tarayya Abuja sati ɗaya kafin azumin da ke tafi. To amma a nashi ɓangaren, Ɗan Bello ya ce gwamnatin Tinubu ne kawai take shirin yin amfani da waɗannan alamomi a wannan taro domin fara yi mata kamfen a zaɓen shekara ta 2027. Ɗan Bellon ya yi zargin cewa Mele Kyari, shugaban NNPC, shine zai jagoranci wannan taro. Shugaban Izala Sheikh Balalau bai ce dai ga wanda zai ɗauki nauyin wannan taro ba, amma sai a jiya Alaramma Ahmad Suleiman, wanda shi ma jigo ne a ƙungiyar ta Izala, ya fito ya tabbatar da cewa tabbas akwai yiwuwar wannan taro, kuma Mele Kyarin ne da Ɗan Bello ya zargi shi ne ya shirya wannan taro. To amma wasu daga cikin alarammomi na tsangaya sun ce ba da su ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa da dukkan wani ɗan ƙungiya akan wai taron da suka ce za su tara mahaddatan Alƙur'ani dubu kaza. Da kunne na naji a wani clip na wani bidiyo, shi shugaban ƙungiyar yana cewa wai za mu gayyato hadda alarammomi na tsangayu masu karatun gargajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ittaqillah. Na farko dai mu ne almajiran tsangaya, 'yan tsangaya, ko mu ne mahaddata Alƙur'ani duk inda aka je a duniya. To ba ma goyon baya, ba ma so. Tun can ba ku san da mu ba, sai yanzu ku ce za ku yi invite ɗin mu. Ba ma so, mun ji gargajiya ne. Ƙur'an da kuke karanta irinsa muke karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai bambancin ƙira'a. Ba ma goyon baya dukkan wani almajiri ɗan tsangaya, kuma mu ne dai, mu ne mahaddata Ƙur'ani na gaskiya. Mu ne a cikinmu ne yau in aka ce Ƙur'ani ya ɓace, mutum ɗaya tak zai zo ya rubuta tun daga bakara har minal jannati wan nasi. Wallahi a tsangaya ne kaɗai zaka samu wannan. In 100,000 nawa kake so a tsangaya za ka samu mahaddata, amma babu wata ƙungiya da za ka je ka samu mahaddata. In suka taro mutum 1000, za ka samu mutum 900 duk ba mahaddata ba ne. Wani ya sauka, wani ya yi laushi, amma 900 nan duk ba mahaddata ba. Ba ya goyon baya ko kaɗan. Tun da ba ku san amfani ba sai yanzu da za ku siyasar ku. Ba ma mu ba 'yan siyasa ba ne. Malamanmu na tsangaya ba 'yan siyasa ba ne. Malamanmu ba sa zuwa gidan gwamnati, malamanmu ba sa zuwa gidan sarakuna, malamanmu ba sa zuwa gidan masu kuɗi. Yanda Allah ya ajiye su a zaure sai karantar da al'ummar musulmai, 'ya'yan mutane, haka suka tsaya. Kuma haka Annabi ya ce, ba a san malami da zuwa gidan mai kuɗi ba, ba a san malami da zuwa gidan ɗan siyasa ba. Shi shugaban ƙungiyar nasu fa, wai nake ji na magana har da masu karatun gargajiyar nan, wai da yin tsangaya yake. To ka ji tsoron Allah. In za ku yi ƙungiyancin ku je ku yi, amma mu ba 'yan ƙungiya ba. San Allah, san manzon Allah, riƙo da Alƙur'ani, riƙo da waliyan Allah, bayan Allah ya ishe mu komai wallahi. Ba masu a bar mana kayar mu haka. Tsangaya ita ce komai namu. Saboda haka a kiyaye. Kar wanda ya kuskura ya zo ya yi invite ɗin wani a tsangaya, ba ma goyon baya ko kaɗan.
Shi ma mai ba wa gwamnan Kano shawara kan harkan abin da ya shafi tsangayu ya soki wannan taro.
Inda ba don ƙoƙarin ci a ci da gumi ba ne, yaya za ka zo ka ce za ka yi harkar alarammomi ba ka kira alarammomi ba? Yaya za ka yi ka zo ka ce za ka tara alarammomi har 60,000 a ce ba ka nemi wasu alarammomi wanda in an gansu an san eh lalle da yadda su ba? Alarammomi 'yan tsangaya sama da mutum miliyan 11. Wanne irin tsari gwamnati ta taɓa yi ko ta taɓa tunani yaya tsangaya take ciki? A ina waɗannan mutane kimanin miliyan 11 a ina suke kwanciya? Su malaman da aka ce su shirya wannan abun, ko kuma jami'an gwamnati da aka ba su dama su shirya wannan abun, so ya kamata a ce sun nemi 'yan tsangaya asali.
Gwani Musa Falaki, a matsayinka na babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkoki na tsangaya, yau da me ake tafi?
To alhamdulillah, a tsokaci na zo na yi game da Wani shiri da ake ƙoƙarin yin sa a Abuja a Eagle Square da ake magana na Quranic Festival. A kansa na zo na yi tsokaci kuma na ja hankali. Ko shakka babu, wannan shiri da ake ƙoƙarin yin sa, kamar yadda kafafen sadarwa ake ta yawo da maganganun na tara alarammomi kimanin 60,000 waɗanda za a tara su a yi wannan shiri da ake ce masa a Quranic Festival. To, tsokaci na a nan shi ne ya kamata a gwamnatoci, musamman ita gwamnatin tarayya wadda ita ce uwa, so ba ta wannan hanyar ya kamata ta ɓullo ta taimaki alarammomi na tsangaya ba, ko kuma makaranta Alƙur'ani ko kuma mahaddata Alƙur'ani na Najeriya ba. Akwai hanyoyi da yawa in so ake a taimaki wannan tsarin, in kuma so ake a taimaki tsangaya. Tsangaya ɗin nan wani guri ne mai zaman kansa, babban al'amari ne, ba al'amarin wasa ba ne.
Amma baka ganin wani zai ce ko wataƙila ba a sa ku a cikin harkar nan ba ne yasa kuke ganin cewa akwai wani baiki?
To ai mu ba yadda za ka yi kai a yi harkar almajirai ko alarammomi ko harkar tsangaya baka saka ni a ciki ba. Duk wani Alaramma da ya kwana ya tashi a Najeriya ya san waye Musa Falaki. Na yi harkokin dama dai, na farko ni ɗan tsangaya ne, wannan kowa ya san wannan.
Tuni wasu malamai ma suka fara tsokaci kan wannan taro, inda Malam Alzamfari yake cewa bai kamata mahaddata Alkur'ani su yassar da Alkur'ani akan wani ɗan abun duniya ba. Idan za su yi wannan taro, su je a matsayinsu na 'yan ƙasa, ba a matsayinsu na alarammomi ba. A cewarsa, bai dace a ce an sana'antar da Alkur'ani haka ba.
Kafin mu ci gaba, ina son in gaya ma alaramomi ma'abuta Alƙur'ani kalmomi kamar haka. Ya ku alaramomi da Allah ya ba Alƙur'ani, kama da waɗanda suke masu ilimin tajawidi da kira'o'i da waɗanda Allah bai sa suka san ilimin tajawidi ba amma da sun haddace, ku sani ba ku da abin da ya fi wanda kuka haddace a duniya. Ba ku da abin da ya kai Alƙur'ani, ballantana ma ya fi. Ina kiran ku, kar ku walakantar da littafin Allah a gaban 'yan siyasa ko kuma da manufofi na siyasa. Ƙur'ani ya fi ƙarfin haka. In za ku yi siyasa, ku yi siyasa a matsayinku na wani da wani 'yan ƙasa, amma ba da sunan Ƙur'ani littafin Allah ba. Idan ɗan siyasa zai same ku a matsayinku na masu Alƙur'ani, to isko ku gida. Amma idan za ku fita ku yi wani taro na siyasa, to ku fita a matsayinku na ku 'yan ƙasa, ba a matsayinku na alaramomi ba. In kuka yi haka, kun taimaki addini. In ku kuka fita kuka yi wani taro na alaramomi na hadda Ƙur'ani, hamalatul Ƙur'ani, da sunan ƙarfafa wasu 'yan siyasa, to ba mun ki a ƙarfafa wani ɗan siyasa ba a ƙasa. Ba ruwanmu da magana batun ka a ƙarfafa da ko a ƙarfafa ne, ba a tashi muke magana. Amma muna da namu ra'ayin na siyasa ko ɗan siyasa za mu bi 2027, muna da namu ra'ayi. Amma shi Alƙur'ani ya fi ƙarfin a yi taronsa don ƙarfafa siyasa. In kuka yaka nan, kun ci amana Alƙur'ani, kuma Ƙur'ani ba zai baku ba. Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, ina bayyanar da bara'a da kuɓuta da yin watsi da shirin da shugaban ƙungiya tamu na Jama'atul Izalatul Bid'a wa suna Sheikh Abdullahi Balalau ya fara kira zuwa gare cewa zai tara mahaddatan Alƙur'ani na dukkanin ƙungiyoyin musulunci da suke a Najeriya.
Kama tun daga Yarbawa da sauran ƙungiyoyi, kuma tare da yabon a zo a yi karatu, kowane ya zo ya yi karatu da irin muryarsa da irin gargajiyarsa, har da yabon muryar gargajiyar da alaramansa yake yi, har da yabon muryar gargajiya, har da wani cewa yana son karatun murya ta gargajiya ta alaramansa. Wa shi wannan mai tambaya sai ke cewa ya ku iya muryar Larabawa? To wannan shiri da shugabanmu za yi a daidai wannan gaba, ina bayyana ma Allah bara'ata da wannan shiri da shi shugabanmu yake son ya yi, shugaban na jama'atu za su ga da alƙabatu suna Sheikh Abdullahi Bala Lau, tare da dukkan girma nan ban tare da shi, kuma ban goyi baya ba, kuma na yi tir da wannan kalamai da ya yi na zubar da mutuncin sunnar Annabi Muhammad, da zubar da mutuncin tajawidin Qur'ani, da zubar da mutuncin alaramomi. Na yi tir da shi. Ba magana batun a haɗa ƙungiyoyin mahaddata 30,000 ba, mu karan kanmu ba mu yarda, ba mu goyi bayan karanta Alƙur'ani babu tajawidi ba ko da aya ɗaya a matsayin tilawa. Tilawoyin da ake yi a wajen jan baƙi na ƙasa wanda ake muryoyi, ana bin murya ba ana bin tajawidi ba, mu mun yi tir da shi, mun ba mu yarda da shi ba. Kuma na yi dukkan yunƙurin da zan yi in yi akan cewa a yi ƙoƙari a yi wani taro ko wata samina dan a tabbatar da cewa an yi ittifaƙi cewa alaramominmu na ƙasa da suke jan baƙi na ahlus sunna su yi ƙoƙari a dakatar da su da wannan jan baƙi na gargajiya. In dai tajawidin nan da mu ɗan izala muka fara kawowa a ƙasar nan ko muka ɗaure mashi gindi, sauran al'umma duk suka karɓa, in dai gaskiya ne, to ban ga dalilin zai sa alarama ahlus sunna ba ya ja baki ba daidai ba, ya ja madda ba daidai ba, ya ɓata Qur'ani da gangan dan ɗai awwamu da jahilai suna jin daɗin karatun shi. Ban ga dalili ba. Kuma wannan kira da shi shugabanmu na ahlus sunna tozartar da ilimin da ya shekaru yana ɗabbaƙawa ne na tsayawa a yi aiki akan alkitabu wa sunna. Gyara ya kamata a yi, ba a so a ce kowa ya zo ya baje kolinsa ba, a yi ya yi iya caɓar da zai yi ya ji daɗi. Don haka ba da tare da wannan tafiya ta tara alaramomi iri-iri su zo su baje kolinsu da karatu na kakkarya tajawidi. Wancan mutane kamata in za a tara su a ce za a tara su ne a gyara masu, za a tara su ne a gyara masu, ba za a tara masu su ba ne zo su yi karatu na gargajiya kamar yadda shugabanmu na ahlus sunna ya faɗa. Da haka a nan shugaba ban tare da kai, kuma ina watsi ina tir da wannan yunkurin da kai. Nasu Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi.